Saduwa da ni Abdulkarim Fafalaji. Kamar kullum kowane sati muna bibiya, muna shiga cikin loko-loko, sako-sako na masana'antar Kannywood wajen zaƙulo muku tauraruwar mu ta mako. A yau ga shi muna tare da wata fitacciya kuma sananniya mai shiryawa kuma wacce take fito a cikin fina-finan Hausa. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare?
Sunana Khadija Mustapha.
Ta Hajiya Khadija Mustapha, ba tare da ɓata lokaci ba za mu natsa kai tsaye cikin wannan shirin namu na tauraruwar mako. Za mu so mu ji me ya ja hankalin ki ka shiga cikin masana'antar fim.
To a gaskiya tun ina makaranta nake sha'awa, saboda na taso irin ina so na ga irin Makarantar boko.
Makarantar Islamiyya ko makarantar boko? Okay.
Don ni a Maiduguri ne karatuna, so duk lokacin da muke kallon Hausa fim.
A ke 'yar Maiduguri ce?
Ni ba 'yan Maiduguri ba ne, amma aiki ne kai mahaifina Maiduguri. So mu da muke can.
Mahaifinki malamin makaranta ne?
A'a, ba malamin makaranta ba ne. Mahaifina soja ne.
Eh, muna jin ki.
To da yake mu da muke nesa, in aka kawo mana irin fim ɗin Hausa ɗin nan muna so mu kalla. To tun daga lokacin irin ina da sha'awar nima in ba da wannan gudunmuwa.
To tun kafin ki gama jarabawa sai kika haɗo jakanki kika taho Zoo Road.
Zuwa kuma ina ni sai da na gama makaranta, na gama primary school ne, secondary school ina, na zo Kano ma, sannan na diploma, sannan ma na shiga harkar fim.
Okay. Ta, waye jaruminki a duniyar fina-finai, ba wai a duniyar Kannywood ba?
Ito jarumi na Shahrukh Khan shine jarumi.
Kai.
In aka dawo kuma kan Kannywood, to ina son Ibro marigayi.
Okay. Amma kafin mu zo kan marigayi Malam Ibro, mu koma Kannywood.
Oh.
Mu koma Bollywood.
Eh.
Shah Rukh Khan.
Ina son Shahrukh Khan.
Kin san Shah Rukh Khan a wani lokaci? Za ki tuna wani fim ɗinsa ne da kika kalla kika gane cewa wannan Shah Rukh Khan ne kuma ki ƙara manta da shi ba?
Gaskiya ne, tun a Kwaila. Akwai wani fim ɗin shi Kwaila, to tun daga wannan.
Kwaila 1997-98.
Yes.
Shi da Madhuri Dixit.
Eh.
Rakesh Roshan. Okay. So me ya ja hankalinki kika ji cewa Shah Rukh Khan ya kamata ya zama shine jaruminki?
No, ka san ai akwai haɗuwar jini. Kowa yana da wanda za a gani hankalin shi, zuciyarsa ta kwanta, wannan shi nake so.
Yanzu wannan iya nufin cewa kenan tunda Khadija Mustapha tana Shah Rukh Khan shine jaruminta, gwaninta a duniyar fina-finai duk duniya. Iya nufin cewa kenan akwai abin da ake cewa turanci a so romantic. Anything, wani abu da ya shafa ka su ya iya burge ki, ba kya son tashin hankali ke kullum.
Yes, da akwai wannan.
Okay.
Yes, akwai wannan.
A Kannywood kuma kika cewa?
Marigayi Ibro. Rabilu Musa Ibro.
Bai hau ba.
Yes, bai hau ba shi wancan.
Ya kamata a ce tunda kina son Shah Rukh Khan a can sai da shi uban soyayya ne, sai ki nemi a nan kuma waye ɗan nana, waye ɗan soyayya a cikin wannan jaruman, sai ki topping da shi sai abu nan. Amma kuma can da kin ce min su Johnny Lever ne, su Asrali, to sai kika ce min Ibro, to.
Ai to ai can ka ce Bollywood, nan kuma ka dawo namu ne na gida. Ko ba gaskiya ba?
Okay. To.
To ina son Ibro, ba don kuma nake son Ibro ba saboda Ibro yana comedy. Saboda ni ina kallon comedy.
Okay.
Sannan ina jin daɗi idan na ga Ibro ne yake wannan comedy.
Okay. To a mata fa duk duniya?
Gaskiya babu a mata.
Ok. Babu a mata.
Babu a mata.
Duk mata ba su iya acting ba fa.
Sun iya acting.
Amma babu ce take burge ki.
Ba wacce take burge ni, kowace dai ta iya iyayenta.
To duk mata ba su iya acting ba. Inda sun iya acting da sun burge ki ne.
Ko ɗaya.
To a duniyar Kannywood fa, matan Kannywood?
Akwai wacce nake so guda ɗaya.
Ita ce?
Khadija Mustapha.
Marigayiya? Khadija Mustapha. Khadija Mustapha, Khadija. Ke kenan fa?
Ina son kaina.
Okay. Good. Ah, waye ya fi kowa iya fim a masana'antar Kannywood? Ba wanda kike so ba. Wannan kina son sa.
Amma kuma wannan ba kya son sa, amma kin yarda cewa ya iya.
Gaskiya ne. Akwai mutum biyu wanda gaskiya ko a gari ma irin idan fim ɗinsu ya fito zaka ga ana nema ana so a kalla. Ba kuma wasu ba ne ba daga Falalu A. Ɗorayi sai Aminu Saira.
Ba directors ba, a jarumai.
A jarumai? Ito Sadiq Sani Sadiq yana ƙoƙari saboda yana yin kowane irin role. Duk abin da ka sa shi zai zo maka da shi.
Sadiq Sani Sadiq bai iya ba amma yana ƙoƙari.
Me yasa ka ce haka bai iya ba?
Ke kika ce Sadiq Sani Sadiq iya ƙoƙari.
Sosai kuwa.
Duk wanda yake ƙoƙari to a wane kai wane ya iya ba magana, amma ƙoƙari yake so iya so ya kai ne ya kai wani level da za a ce ya iya, so bai iya ba. So ragowar kuma dama ba a ma magana su ma, su ba sa ma ƙoƙarin ma ragowar jaruman.
Eh, ai cewa kai in gaya maka cikin waɗanda suka iya suke ƙoƙari ko?
Suka iya, suka iya.
Sai na kira maka Sadiq Sani Sadiq.
Ta.
Kuma na kawo maka misali saboda kowane role aka saka shi yana ƙoƙarin ya ga ya kawo abin da aka saka shi.
Yana modeling, yana hawa.
Yes.
Iya hawa karata kowace iri.
Yana hawa kowane character da ka saka shi.
Ok. A mata fa?
Eh to a mata zan iya cewa Gabon. Ita ma ba laifi amma kuma no, ba wai saboda ƙawata bace ba.
Saboda ƙawarki ce? A saboda ƙawarki ce? Ba ƙawarki bace ba?
Ƙawata ce.
Ba ƙawarki ce?
Ya sosai mako.
Ok. Ok. Ta.
Amma kuma ai ba wai saboda ƙawata bace ba ko kawai dai ita ma ta iya comedy ne.
Saboda me?
Tana comedy, in aka sa ta a comedy, ka san comedy wani abu ne mai wahala wanda ba kowa ne zai iya yi ba.
Ok. Dami dami kike yi a masana'antar fim?
Eh to ina producing
Ok.
nawa sannan kuma
Producing shiryawa kenan?
Eh.
Ok.
Ina shiryawa.
Kuma kina kallo?
Ina kallo sosai.
Kuma sai kuma kina me?
Ni ma ina fitowa a cikin harkar.
Ok. Da baki zama 'yar fim ba, da a ina za a ganki?
No, ai wannan kuma ka san wani iko ne na Allah. Saboda komai da ka gani Allah ne yake sa mutum ya yi. Ko ba gaskiya ba?
Wannan ai tun a Islamiyya ake.
Duk da haka, duk da wannan. Saboda ai na tabbata cewa Allah ya yi ta hannun ne zan nemi abinci na.
Eh, amma akwai wani tanadi sanda kika fara rayuwarki baki tsara rayuwarki da cewa kina so in kin girma kika zama kaza kaza ki zama 'yar fim ba. Akwai wani shiri da kike wa rayuwarki.
Eh to gaskiya.
So har yanzu ƙila akwai wani buri da kike ce da baki zama Khadija Mustapha 'yar fim ba, da kin zama Khadija Mustapha malamin makaranta, ma'aikaciyar asibiti, lauya, ɗan kasuwa, whatever. Da me za ki zama?
Eh to gaskiya ni ko da a ce ma Allah bai yi na shigo industry ba, ina son karanta dama mass communication. Saboda shine abin da na yi sha'awa tun lokacin, tun kafin ma in gama makaranta.
Kuma har yanzu kina da wannan sha'awa?
Yes, ina da shi, but amma kuma karatun da na yi kuma ai ya riga ya canza layi.
Da Allah riƙe mun ga. Yanzu ki ɗauka ke ce Abdulkarim Fafalaji?
Aha.
Yanzu ni ne Khadija Mustapha. A matsayin ki na wacce take da burin ta yi mass comm? Ki ɗan ɗana. So mu ɗan juya.
Abdulkarim Fafalaji.
Ina jin ki.
Ni yanzu ni ka san mu 'yan jarida muna da son mu dinga wa mutum tambayoyi abin da za mu gane me matasa suke ciki da abubuwa da dama. To abin da na zo da shi yau shine,
Ok. Ina jin ki.
me yasa matasa suke wasa da damansu a wajen tsayawa su yi karatu, suke biye wasu abubuwa wanda bai dace ba? A matsayinka na matashi, haka ne?
Ai ana biyu fa. Ai ana biyu, ina da mata.
Oh Allah!
So amma kake da so abin da yake jan hankalin matasa ya ɗauki raba su da tunanin karatu ko su wani abu da ya kamata. Iya da tasiri da akwai wani abu da aka yi lacking a yanzu shine guiding and counseling. Maybe ba su da wanda zai dinga kula da harkokinsu, ba wanda yake bibiyar abubuwan da suke yi. An bar su sakaka.
Abin da suka zaɓa kansu shi suke yi. Za su shigo gida sanda suka ga dama, za su fita sanda suka ga dama, za su zaɓa kansu kaza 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 kaza. Sannan kuma akwai abubuwa na more rayuwa da suke fitowa akai akai, irin wannan haka waya ɗin nan, su Facebook, su Twitter, su Badoo, su kaza kaza kaza. Yana masifar corrupting ɗin zuciyar matasanmu. So thank you for your question. Ni ma ki gode mun da amsan da na baki. Zan ci gaba da aiki na.
To mun gode, Papa Laji, da wannan amsa da ka ba mu.
Ba ni na. So Khadija Mustapha ai jarida, Khadija Mustapha ai fim. Za mu so mu ji da baki zama ai fim ba, da me zaki zama? Kika ce zaki so ki zama ma'aikaciyar jarida. To a yanzu kina fim, me kike yi kuma behind the scene?
Eh to, yanzu ina producing, kuma ni actress ce, sannan kuma ina business.
Business kamar?
Eh, ina kawo kaya haka, kayan siyarwa, irin waɗannan jallabiyoyi da yake jikina, duk irinsu ina kawowa. Kayan yara da dai damansu.
Wannan ɗan ƙofar Wambai ne? Ko ɗan ƙofar mata ne?
Ai kai idan ka gan shi kai ka san cewa ba na Ƙofar Wambai ba ne.
Idan kika ɗauke Spain, kika ɗauke Italy, to duk duniya sai Wambai a takalmi.
Ai idan ka zo ta wurin takalma ma tsaya tukunna.
Kina ji ko? Ina gaya miki, ina gaya miki. In kika ɗauke Spain, kika ɗauke Spain, Italy, sai Wambai a takalmi.
Bari mu baka wani labari.
Don dai kawai dai su masu ruwa da tsaki na gwamnatinmu ba su mai da hankali ba ne ba na haka.
Ah, to ai
Amma wannan rigunan daga ina suke fitowa?
Ai ka ce Wambai takalmi. Wambai ba sa jallabiya. Haka ne? Su ma da abin da suka koya. Sannan kuma zan baka wani labari guda ɗaya.
Eh.
Ni nan da kake gani na, na ji har Ƙofar Wambai na zauna an koya min takalmi.
A Wambai?
A Wambai.
Ok.
To ga karewa ma kenan.
Ok, ok.
Ni na ma fi ka sanin darajar Ƙofar Wambai.
To. Wannan ɗan ina ne?
Gashi nan dai, 'yan kallo.
To.
Ku kwa tantance mana kwaɗan ina ne ko?
Khadija Mustapha, a matsayinki na Khadija Mustapha, da wani fim kika fara?
Eh to, fim ɗin wani Abba Miko ya kasai, Ni da Matata. Shine fim ɗin da na fara fitowa a ciki.
Ni da Matata.
Eh.
Gaya mana abu game da fim ɗin.
No, fim ne dai kawai dai tsakanin mata da miji suke ɗan samun matsala da ita. Akan haka dai kuma dai an haɗa dai da comedy haka dai. Da abin dariya haka tsakanin miji da mata. So shine dai wanda na je lokacin farko na je location ɗin. Don saboda shine location ɗin da na fara zuwa farko. So ina zuwa kuma sai mai fim ɗin ya ce da Allah yana so.
A zuwanki location na farko a duniyar Maliki Yawmiddin, kuma aka saka ki a fim ɗin a karo na farko.
Yes. Ni da matata. Yes.
Baki zo so 10 ba, ba sa ki ba so ɗaya ba.
Yeah.
Kina zuwa aka saka ki.
Eh, to ai saboda dama daraktan
Yaya sunan waye daraktan, waye producer, waye?
Falalu A Ɗorayi shine daraktan, producer kuma Abba Miko ya kasai. Abin da yasa saboda shi dama Falalu dama ta hannun shi na zo. Falalu A Ɗorayi dama ya riga ya san wana ne.
Shi ƙanin babanki ne? Ok, shi ma ya zama mai
Sannan kuma muna da good understanding tsakanina da shi.
Ok. To, ina jin ki. So, bayan nan sai kika yi kamar wani fina-finai?
Na yi Uzuri, shine fim ɗina na biyu. Wani fim ɗin wani Awwal Madadi.
Awwal Madadi.
Eh, Uzuri.
Ok.
Eh, shine fim ɗina na biyu.
Sai kuma wani fim? Kamar wani fina-finai ne kika fito kamar su Baƙar Uwa, su Baƙar Tasa, su Baƙar Inuwa.
Sai ga
Eh?
Da aka kira baƙaƙe, baƙaƙe, baƙaƙe.
Ok, to. Yanzu a matsayinki na Khadija Mustapha, kamar ana biyan ki nawa a kowace a fim?
A'a, baka kai ce ga nawa ake baka saboda ya danganta da producer da za ka yi aiki da shi.
To ba ana ba biyan ku?
A to ba sana'a muka fito ba? Ai dole sai an biya ka ai.
Amma kuma ai akwai wasu da suke cewa ai ba a biyan mata a fim, su da ku kun fito ku fito a fim ɗin ba sai an biya ku ba.
A'a, ni ban san wannan ba. Duk wata mace da kaga ta yi aiki ana biyan ta kuɗin aikinta.
Wani abinci ne ya fi burge ki?
Ina son tuwo miyan kuka.
Yana son tuwo miyan kuka a baki, amma kuma a aikace baya son sa.
A'a, to ni a aikace ina son sa.
Ah, wace irin sutura ce tafi burge ki?
Doguwar riga.
Ok. To, wani irin turare kika fi so?
Na fi son Arabian perfume.
Ba miski ba?
Irin ai kowace mace tana amfani da muski. Amma akwai irin su oud ɗin nan, irin su oud.
Arabian perfume shine
To ina amfani da oud sosai da humra.
Ok. Kuma wanda ake a Sudan.
Kuma ba Sudan ba, ko ina ana yin shi, ba lallai sai Sudan ba.
Wani irin takalmi kika fi so ki dinga saka?
Ina fi son sa flat shoe.
Like slippers.
Yes, flat.
Ok. Kina sa agogo?
Ina sa agogo.
Ah, wani irin kyauta kika fi so a miki?
Unexpected. Kyautar da ban san da shi ba.
Ana iya mari maka unexpected ba.
Hmm?
Akwai wani mari da ake yin shi unexpected. Shi ma kyauta ce.
Wani irin laifi zan yi da za a mare ni?
Eh, amma unexpected as in
Ai akwai wanda kake tsammani zai maka kyauta unexpected ai, amma kawai just like that kawai mutum ya zo ya kwaɗa mari a wani dalili.
Da ke ce unexpected. Yanzu unexpected sai na zo sai na baki kyautar abu, takarda ce.
Yes.
Sai ke ga hoton hannu ya miki daƙuwa. Bai making sense ba. Amma kina son a baki kyautar turare ko hoton fulawa ko hoton ɗan wake ko kyautar ɗan wake ko kyautar kaza unexpected ɗin. Amma specifically me kyautar me unexpected ɗin?
Eh to ina son turare, kyautan turare.
Unexpected. To me kika fi so ke ki kyautar? Kyautar me kika fi yi?
Ni ina so in sadaka.
Sadaka kyauta daban.
Yes.
Fannin sadaka daban, fannin kyauta daban.
A'a. Ai duka abu ɗaya ne.
Ba abu ɗaya ba ne ba.
Sadaka to me sadaka?
Manzon Allah baya cin sadaka ko baya karɓar sadaka, amma ya karɓar kyauta. So abubuwa biyu ne, kar ki complicating su.
Eh to haka ne, amma ina so na ga na ba wa waɗanda suke ƙasa na.
Kamar mu.
Ba irin ku ba.
Ok. To na ɗauka ke kin fi kyautar murmushi ko?
Akwai gajiyayyu, akwai nakasassu. Akwai gajiyayyu, akwai nakasassu, akwai wa'annan abubuwa da dama da za ka ga ka taimaka ma mutum.
Wace mota ce tafi burge ki?
Ni ba ni da wata mota da take burge ni.
Akwai wata tsohon mota Hajiya Baɗuwa Volkswagen ɗin. Ya za ki ji idan aka zo aka baki kyautar ta?
Zan gode wanda ya bani saboda ai ya yi ƙoƙari ne ya ga zan ya yi min abin da zai burge ni.
Ke kuma sai ki ya da ita.
Zan ki farin ciki da ita kuma zan karɓe ta hannu biyu.
Sai ki dinga hawa kina fita ko kuma za ki kyauta ki ba
Sosai zan fita a cikinta saboda ya ji daɗi, saboda ni ma ina so idan ni maka kyauta ina so in ga ka yi amfani da wannan kyauta.
Ha. So menene ra'ayinki game da aure?
Aure muna jiransa kowane lokaci, a shirye muke.
So kina so ki aure kenan?
Insha Allah.
Kuma idan ya zo auren zaki?
Insha Allah.
Yanzu idan na je na kira mutane na samun miji na ce
Ya a cikinsu idan na ga wanda ya min shikenan sai a shafa, to me a ciki?
Menene saƙonki ga masoya?
To saƙona ga masoya shine abin da zan ce da Allah su ringa haƙuri da mu. Idan sun ga mun yi wani abu wanda bai kamata ba su ba mu shawara saboda mu gyara. Saboda mu wani lokacin kowa yana kuskure a rayuwa, ba wanda baya kuskure. Wani lokacin za mu yi abu daidai, wani lokacin za mu yi abu ba daidai ba. To da haka sai su yi amfani da wannan su ɗan ba mu shawara akan mu gyara. Sannan kuma akwai ana cewa mu 'yan fim ba za mu zaman aure ba, sannan 'yan fim 'yan iska ne da dai sauransu irin waɗannan abubuwan. 'Yan fim suna sa ƙananan kaya, suna kaza da kaza. Duk wannan babu inda ba a yi. Amma mu saboda we are celebrities, to so mu namu ya fi fitowa sosai akan na gari wanda suke cikin gari. To da haka su yi mana uzuri.
So haka ake cewa.
Ana faɗan haka. To da haka su yi mana uzuri.
To ta ina kuke ji?
Gashi a gari muna ji, za a maka text, Facebook, Instagram, WhatsApp, duk ana suna irin wa'annan maganganun. So
Kina social network?
Ina yi.
Dami dami kike?
Ina Facebook, ina Twitter, ina Instagram, ina WhatsApp.
Kuma yanzu in aka ce ki gaya masu kallon mu username ɗinki har na WhatsApp da zaki bayar?
Ya WhatsApp ai ba amfani da username.
A number ki ita ce username ɗinki.
Eh, gaskiya ne.
Is it available?
Ai yanzu ma is available, inda mutane suna da shi kuma suna mun magana a WhatsApp. So kaga shi no need kenan in faɗa.
Masu kallon mu, wannan ita ce lambar ta. So duka duka a nan ya kamata a ce mun gimtse wannan shirin namu na Tauraruwar Mako, inda muka tattauna da
Khadija Mustapha.
Ni Abdulkarim Papalaje nake cewa mu tura wani satin. Assalamu alaikum.